Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya rasu yana da shekara 100. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun mika buƙatar neman sammacin kama shugaban ƙasar da aka dakatar. A Najeriya, tsohon gwamnan Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP mai adawa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya musanta raɗe-raɗin cewa an cimma wata yarjejeniya tsakaninsa da Atiku da Obi na cewa kowannensu zai yi mulki na wani wa'adi.
Suna tara malamai na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai, suna gaya musu cewar an yi yarjejeniya, shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma abin ya ƙona min rai.
To har yau dai a Najeriya, bayan gobarar da ta mamaye kasuwar Masaka a jihar Nasarawa, 'yan kasuwar da lamarin ya shafa sun bayyana rashin gamsuwarsu da matakin gwamnatin jihar na mai da su wata sabuwar kasuwa da aka gina.
Mu a ware mana wani waje a ce lalle nan ne shine kasuwar mu, mu 'yan masaka. Sannan kuma tazaran mu da gun da za mu koma ya kai kilomita 12. Maraba mu koma international market bai kamata ba, a duba lamarin mu.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya rasu yana da shekaru 100. Carter wa'adi guda dai a fadar White House daga shekarar 1977 zuwa 1981, lokacin da ya kulle yarjejeniyar zaman lafiya ta Camp David, inda Masar ta amince da 'yancin ƙasar Isra'ila. Mr. Carter ya ci gaba da gudanar da ayyuka masu ban sha'awa bayan ya sauka daga kan karagar mulki. Ya shafi shekaru da dama yana fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da adalci da kyakkyawar zamantakewa, inda ya lashe lambar yabon Nobel na zaman lafiya a shekara ta 2002. Shugaba Biden ya shiga jerin mutanen da suka karrama Jimmy Carter, yana mai bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba kuma cikakken dattijo.
Today, America and the world, in my view, lost
Ya ce a yau Amurka da duniya a ganina sun yi rashin wani fitaccen shugaba kuma cikakken dattijo mai tausayawa wa al'umma, kuma ni da matata Jill mun yi rashin abokin arziki. Ana shi ɓangaren, Donald Trump ya ce ya kamata Amurkawa su jinjina wa Mr. Carter kan kalubalen da ya fuskanta a lokacin shugabancinsa a wani muhimmin lokaci a tarihin Amurka. Mukaddashin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Choi Sang-mok ya bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike a kan harkokin sufurin jiragen saman ƙasar sakamakon aukuwar hatsarin jirgin sama mafi muni da aka taɓa yi. Hakan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 179.
정부는 전남 무안군을 선포하고
Ya ce gwamnati za ta ba da duk wani tallafin da ya dace da ya haɗa da taimakon iyalan da suka rasa 'yan uwansu da kuma kula da waɗanda suka jikkata. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun mika buƙatar neman sammacin kama shugaban da aka dakatar Yoon Suk Yeol bayan yaƙi bayyana domin amsa tambayoyi kan matakinsa na ayyana dokar mulkin soja a ƙasar. An fahimci cewa Mr. Yoon, yanda ya ke fuskantar tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa, ya ƙi bayyana domin amsa tambayoyi har sau uku. Majalisar Dokokin ƙasar da ta dakatar da shi daga mukaminsa na shugaban ƙasa a farkon wannan watan, amma ana jiran hukuncin kotun tsarin mulkin ƙasar ko za ta tabbatar da tsige shi. Firaministan Faransa Francois Bayrou yana ziyartar Mayotte a yau Litinin, makonni 2 bayan guguwar Chido ta afkawa yankin da take ƙarƙashin ikon Faransa. Ziyarar tasa dai ta kwanaki 2 na zuwa ne a daidai lokacin da yankin ke ƙoƙarin farfaɗowa daga ɓarnar da guguwar ta yi.
The Prime Minister will meet security forces and local officials.
Wakilin BBC ya ce Firaministan zai gana da jami'an tsaro da kuma jami'an mulkin yankin don tattauna yunkurin da ake na sake gina yankin da kuma sauraron damuwar jama'a game da jinkirin da aka samu wurin kawo tallafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Biden ya jagoranci masu karrama Jimmy Carter, yana mai bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba kuma cikakken dattijo mai tausayawa al'umma. Carter, wanda ya fi kowane shugaban ƙasar Amurka daɗewa a duniya, ya rasu da yammacin jiya Lahadi a gidansa da ke yankin Plains a jihar Georgia. Ga ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
Yayin wani jawabi a tsibirin Virgin Islands, Shugaba Biden ya miƙa ta'aziyyarsa.
Today, America and the world, in my view, lost a remarkable leader.
Ya ce a yau Amurka da duniya a ganina sun yi rashin shugaba na gari, ɗan siyasa ne kuma mai jin ƙai.
He was a statesman and humanitarian. Jill and I lost a dear friend. Jimmy Carter lived a life measured not by words, but by his deeds.
Ni da matata Jill mun rasa aboki. Jimmy Carter ya yi rayuwa irin ta faɗa da cikawa ba cika baki ba.
Just look at his life, He worked to eradicate disease not just at home, but around the world.
Kalli rayuwarsa, abubuwan da ya cimma, ya samar da zaman lafiya da tabbatar da 'yancin bil'adama, inganta zaɓe na gaskiya da adalci a duniya, ya gina gidaje ga marasa matsugunni.
He forged peace, advanced civil rights, human rights, promoted free and fair elections around the world. He built housing and homeless for the homeless with his own hands. And his compassion and moral clarity lifted people up and saved lives all over the globe.
Ƙoƙarinsa ya ceci rayukan ɗimbin mutane a faɗin duniya. James Zogby ya san Mr. Carter kuma ya yi aiki da shi a cibiyarsa ta Carter Foundation, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani kan shugabancinsa.
He was a victim of circumstance, resentment in Iran against U.S.
Ya ce mutum ne da tsautsayi ya ritsa da shi, juyin juya halin Iran a wancan lokaci da kuma tashin farashin kayan masarufi a nan gida.
imperialism over the years, and also inflation, which was again not his problem. The oil embargo took a huge toll on America.
Duka waɗannan ba matsaloli ba ne da Carter ya haifar, amma duk da haka ya yi mulki da dattaku da sanin ya kamata a matsayinsa na shugaban ƙasa.
And again, this was not Carter's fault. But he nevertheless operated with grace and with humility as president.
Don haka idan aka kalli shekara huɗunsa ba za a ce bai taka wata rawa ba.
And I think looking back at those 4 years, he was not a bad president.
Yayin wata hira da BBC a shekarar 2011, marigayi shugaba Carter ya bayyana abin da yake ganin za a riƙa tunawa da shi.
I think my legacy has been perpetuated by a commitment to peace instead of constant wars.
Ya ce ina ganin an fi alaƙanta ni da samar da zaman lafiya maimakon yaƙi.
During my term of office, we had many challenges from the Soviet Union, from other sources, but we had peace as a priority, and we maintained the peace for our own country and brought it to other people as well.
Zamanin da nake kan mulki mun fuskanci ƙalubale mai yawa daga Tarayyar Soviet da sauran wasu wurare, amma duk da haka mun wanzar da zaman lafiya a nan gida da kuma ga wasu mutanen.
And the other one was the insistence on the application of human rights as a foundation for democracy and freedom.
Ɗayan kuma shi ne tsayawa kai da fata wajen kare haƙƙin ɗan adam a matsayin wani tubali na 'yanci da kuma dimokuraɗiyya.
Priority, and we maintained the peace for our own country and brought it to other people as well. And the other one was as a foundation for democracy and freedom.
Jimmy Carter mutum ne ba ɗan kowa ba don ya faro a matsayin manomin gyaɗa, ya yi ta bunƙasa har ya riƙe muƙami mafi girma a Amurka na shugaban ƙasa. Ya mutu ne yana da shekaru 100 a duniya, kuma dama tuni matarsa Rosalynn Carter ta mutu a bara tana da shekara 96 a duniya. An ce gabanin zaɓen shugaban Amurka da ya gabata, ya yi ta addu'ar Allah ya ba shi damar kaɗa ƙuri'a kafin ya rasu, wata addu'a da aka amsa masa, domin ya kaɗa ƙuri'ar tasa ga Kamala Harris kafin ya mutu a yanzu.
A gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya karyata raɗe-raɗin da ake ta yadawa a baya-bayan nan na cewa an cimma yarjejeniya tsakaninsa da ragowar 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyun hamayyar ƙasar, wato Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na Labour Party, kan cewa kowannensu zai mulki na wani wa'adi. A hirarsa da Imam Saleh, tsohon gwamnan ya kuma taɓo batun da ya shafi siyasar jihar Kano, musamman yadda ake ta kiran gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa. Amma dai daga farko ya fara bayyana martaninsa ne kan batun yarjejeniyar da ake cewa sun cimma da Atiku da Obi.
Gaskiya na samu labari daga majiya cewar waɗansu, musamman ɓangaren shi Atiku Abubakar, suna taro. Wannan ba laifi ba ne. Amma dai abin da na sani, ni ba a yi magana da ni ba, ban yi magana da shi Atiku ba, ban yi magana da Peter Obi ba. Saboda na samu tsari na cewar sai wannan shekarar ta ƙare a barwa gwamnatoci na jihohi da na tarayya duk su yi aiki su gwada gwanintarsu. Babban rashin jin daɗi shine ina da labari mai ƙarfi wanda su wannan PDP suna tara malamai, sun yi tarurruka na ƙarshen nan, sun sa wajen mutum 45 malamai suna gaya musu cewar an yi yarjejeniya shi zai shekara 4, ni zan shekara 4, Peter Obi zai shekara 8. Wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma abin ya ƙona min rai da manya za su zauna shekara 70, 80 suna faɗa abin da yake ba gaskiya ba, suna gaya wa malamai da sauran shugabanni cewar an yi abin da ba a yi ba. Irin wannan faɗan abin da ba gaskiya ba da yaudara duk ita ce ta kawo ni ɗin na fita, sauran mutane duka suka fita suka bar jam'iyyar. Yanzu ma ba jam'iyyar PDP an kashe ta.
Amma in za a tattauna a amince da haka ɗin, kai za ka amince da wannan yarjejeniya?
To ai dole sai ka duba tarihi. Na san PDP cikinta da wajenta. Abin da suke tunani shine su je su sayo jam'iyya ko su yi kame-kame su ɗauko waɗansu jam'iyyu a zo a haɗu 'yan arewa su zaɓe su. Kuma abin da muke cewa da su, okay, me kuka yi wa arewa? Duk irin wannan abubuwa za su taso. Amma ni babban abin da yake a zuciyata shine mun ga wulakanci ba ƙarami ba daga gurin waɗannan mutanen. Muna son jam'iyyar nan mu zauna a gyara ta, a yi mata garan bawul.
Ta kai ga nasara. Dole sai da suka sa muka bata, Peter Obi ya bari, Kwankwaso ya bari, Wike ya bari, da sauran mutane ga sunan babu iyaka duk suka bari suka shiga. Kuma yanzu so suke yi kuma wa'annan mutanen still dai wanda suka yi wannan kora su zo a sake sa su gaba, shikenan su zama shugaban ƙasa. Wannan abu ne wanda yake na takaici, wataƙila suna da na sani, wataƙila suna tunanin ko su ba da haƙuri ko wani abu, amma gaskiya mun ga wulakanci a gurin wannan mutanen.
Your Excellency, bari in maka tambaya kan batun da ya shafi siyasar jihar Kano. Akwai abubuwa da suka faru a baya-bayan nan na kiran da ake yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf cewa ya tsaya da ƙafarsa, wato ya raba gari da kai kenan, bisa zargin da ake cewa kamar ka kanka ne harkokin gwamnati, ka ƙi ka bar shi ya gudanar da aikinsa na gwamna. Ana cewa har muƙaman da yake bayarwa kai ne kake cewa ga waɗanda za a naɗa. Ba a ji ka ce komai ba akan wannan batu.
Wannan magana ta wannan shiga cikin harkokin gwamnatin jihar Kano ba gaskiya ba ne, amma kuma ina so in jawo hankalin mutane su sani. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka. In kana yin daidai mu yaba maka. Saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da ƙafarsa ya bar Kwankwasiya, su za su iya yin wata dabara. Ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba, ba mu yarda da wannan ba ko da sauransu. Amma ina son gode wa gwamna da ya fito ya yi statement. Dama dai shi ake to ya fito ya ce ahir.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kenan, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda bayan da aka samu tashin gobara a wasu daga cikin kasuwannin jihar Nasarawa da ke yankin arewa ta tsakiyar ƙasar, gwamnatin jihar ta yi kira ga 'yan kasuwar da lamarin ya shafa da su koma sabuwar kasuwar da aka gina musu. To sai dai da dama daga cikin 'yan kasuwar ba sa sha'awar komawa sabuwar kasuwar, kuma sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta dubi lamarin da suke ciki game da wannan yanayi. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake samun tashin gobara a waɗannan kasuwanni. To sai dai a wannan karo gobarar ta fi haddasa hasara mai yawa. Alhaji Turaki Gamji, sarkin shanun lahiyar bare-bari, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Nasarawa, ya mani ƙarin bayani.
Ibtila'i na gobara a wurare guda biyu nan, musamman kasuwar matsakan nan, yana fuskantar irin wannan gobaran kaso na uku kenan. Ya yi muni fiye da kowanne da yake faruwa a lokuta. An rasa rayuka na mutum biyu. Mutanen da suka jikkata kuma suna da yawan gaske. Abin da aka rasa a kasuwan nan ya haura kimanin naira biliyan 2. Kamin aukuwan wannan na sakaran jiya, akwai modern market a nan garin Lafiya. Ita ma gobara ya hafka a wannan kasuwan. 'Yan kasuwa sun yi ma'udan asara a ciki bai musultuwa.
An gano abin da ya haddasa wannan gobara a wa'annan wurare biyu?
Mun kafa bincike na musamman, muna kuma samun rahotanni na inda ya haifar da musabbabin wannan gobaran. Muna son mu haɗa ne da wadda za mu samu daga nan ɓangaren da wadda za mu samu a nan ɓangaren, tabbatar mana da sahihanci da gaskiyan faruwan wannan al'amarin.
Ko akwai tunanin cewa a sake gina wa'annan kasuwanni don su kasance na zamani haka?
Mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wadda yana da babban kasuwa da za ta ɗauki sama da mutum 500,000. A take a wannan wajen jiya ya yi umarni ga duk mutumin da ya zamto affected a wannan kasuwan da ya yi ƙoƙari ya zo mu bashi wajen zama a Muhammadu Buhari International Market.
To sai dai daga ɓangaren shugaban 'yan kasuwar ta Masaka, Suleiman Musa Auta, ya yi roƙo ga gwamnatin jihar da ta bar su inda suke, kada a maida su wata sabuwar kasuwa.
Babbar matsalar mu, ya kamata a duba lamarin da muke ciki, ba wai ba mu bi umarnin mai girma gwamna ba, ya duba halin da muke fuskanta da wannan intalakin da ya faru da mu. Ya kamata batu na ƙudurin mu koma international market a kawar da shi, a gyara mana kasuwar mu na masaka, ya fi mu samu tallafi da gunda ba mu yi tsammani ba. Yau in ka shigo cikin kasuwa, duk da abun da ya faru sai ka ji ba wani iri, amma in ka kalla lamari, 'yan kasuwa ƙanana ƙanana sun zo sun ɗan kakkafa kayansu suna sissiyarwa.
Ku menene hujjar ku na cewa ba ku son ku koma waccan sabuwar kasuwa?
Mu bukatan mu, mun fi so in da ƙudurin mu koma can, mu a ware mana wani waje a ce lalle nan ne shine kasuwar mu, mu 'yan masaka. Sannan kuma tazaran mu da gun da za mu koma ya kai kilomita 12. Maraba mu koma international market bai kamata ba, a duba lamarin mu.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Nasarawa, Alhaji Abubakar Imam Zanuwa shine kwamishinan kasuwanci da zuba jari na jihar ta Nasarawa.
Mai girma gwamna ya garziyo zuwa kasuwan, ya kuma ya jaje, ya kuma umarce mu yi bincike da diddigi da mu tabbatar da su waye suka samu asara kuma me aka rasa. Mun kuma tantance, muka kuma gabatar da takarda, kuma insha Allahu kowa za a taimaka mashi yadda ya kamata. Wadda ya faru kasuwa na Masaka da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, gona ya jajanta ma 'yan kasuwa, sa'annan kuma ya ɗauki alkawari insha Allahu za mu tantance waɗanda suka samu asara a wannan kasuwan, a ga hanyar da kuma gwamnati za ta taimaka musu.
Idan irin wannan lamari ya faru, za a ca za a taimaka ma 'yan kasuwa, amma sai a ɗauki dogon lokaci. Ko wani adi da kuka ayyade wanda ka wannan lokaci za a taimaka ma wanda suka rasa dukiyoyinsu a wannan kasuwanni?
Ba a Nasarawa ba, ba a haka a Nasarawa, ba a haka a Nasarawa, domin ba a wannan wurin aka samu matsala ba. Yadda ka sani a rayuwa dole sai ka fuskanci imtila'i. An taɓa samu a garin Keffi ai. Ƙarshe dai gwamnati ta gina musu sabon kasuwa ne fiye da wadda ke wannan wurin, kuma an tsugunar da su, an kuma ba da fifiko akan waɗanda su suke kasuwanci a wannan wurin.
Lamarin gobara a kasuwannin arewacin Najeriya na haddasa babbar hasara ta dukiyoyi ga jama'a, wani karon ma haddata rayuka. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin dai kun ji cewa tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya rasu yana da shekara 100. Zangonni wasu unguwanni ne da Hausawa fatake sukan kafa a dukkan ƙasashen da suke cirani, waɗanda daga baya sukan bunƙasa zuwa manyan garuruwa da suka ƙunshi al'ummomi daban-daban. A ƙasar Ghana irin waɗannan yankunan sun zama wani muhimmin ɓangare na al'ummar ƙasar da ke ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasar ta fannoni daban-daban. To sai dai yawanci an bar irin waɗannan wuraren a baya ta fuskar ci gaba da gina ababen more rayuwa, abin da ya sa har gwamnatin ƙasar ta kafa ma'aikatar raya zangonni ta ƙasar. To ko akwai tasirin da hakan ya yi? Haruna Shehu Tangaza ya duba mana wannan batu kuma ga rahotonsa daga Kumasi.
Manufar kafa gidauniyar raya zangonni da biranen kudancin ƙasar Ghana, wadda daga bisani ta bunƙasa zuwa ma'aikata dai ita ce sauƙaƙa samar da ababen more rayuwa kamar tituna da gidaje da makarantu da asibitoci da makamantansu a irin waɗannan yankuna na galibi baƙi, amma kuma waɗanda ke da muhimmanci ga ci gaban ƙasar, musamman ta fuskar tattalin arziki. Alhaji Salim Mansur Bamba shine jami'i mai kula da ci gaban al'ummomin zango mai kula da yankin tsakiyar ƙasar ta Ghana. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min dangane da abubuwan da suka ja hankalin gwamnati ta duƙufa wajen raya zangonni da kuma irin aikace-aikacen da suka yi kawo yanzu.
Tsawon lokaci ba zamna an yi bincike wahalhalu da ke cikin zangonni da yaya ya kamata a yi a taimaka a magance waɗannan wahalhalu da abin da ya kama kunci da ke cikin zangonni, tsaftace muhalli da ke cikin zangonni, abin da ya kama neman ilimi na nasara a cikin zangonninmu baki ɗaya da makamancinsu ire-iren waɗannan duk abin da ya danganci ci gaba baki ɗaya. Ba zamna an yi bincike as a country ko a ce kasa, a ce kamar an iya an gano wahalhalun da ke cikin wayanga zangonni na kasan Ghana baki ɗaya ba, balle a san wani hanya za a iya a magance su. Sai da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, shugaban kasan Ghana, da na'ibinsa Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia suka yi mulki 2017, shekara 2017, tukunnan muka ga abin da ake ce ma ya kamata Zongo Development Fund wanda zai kula da ci gaban zango da ƙananan birane baki ɗaya. Akan haka an yi bincike an gano cewa zangonnin kasan Ghana ta dara a zangonni 3,000 da 'yan kai. Akan haka jan aiki ne, in ka duba yana da wuya kwarai-kwarai da gaske. Zango Development Fund da Zongo and Inner City Development Secretariat baki ɗayansu an fara aiki a cikin zangonni, aiki jan aiki da abin da ya kama gina fasulla na makarantu Arabic and English schools da ke cikin zangonninmu. Ana gina ba haya, mana toilet facilities a cikin zangonni baki ɗaya. Ana gina Ne mutane inda ake neman ruwa da ba ruwa, zangonnin da ba su da ruwa. Hakanan in terms of programs yana da yawa ƙwarai-ƙwarai da gaske, abin da ya danganci taimaka da masana hannu, entrepreneurs wanda ke aikin hannunsu, abin da ya kamata, tallafi da ya kamata a dinga tallafa musu, mutane da dama aka taimaka mawa akan wanga hanya. Akwai waɗanda Turawa ke ce musu plumbers, electricians, duk baki ɗayansu an taimaka musu da kayan aiki na zamani yanda za a yi su iya su aikinsu cikin limana, su iya su aikinsu gwanin ban sha'awa.
Zangon Kumasi, babban birnin jihar Ashanti, shine zango mafi girma a duk faɗin ƙasar ta Ghana, wanda ya kafu fiye da shekaru 100 da suka gabata, kuma na zagaya a cikinsa domin ganin ko ayyukan wannan ma'aikatar sun kawo nan. Ina tsaye a daura da wasu azuzuwa guda shida da aka gina ƙarƙashin wannan shiri na raya zangonni da ke nan a makarantar Nasiruddin Junior Islamic High School da ke zangon Kumasi, wanda shine zango mafi girma a duk ƙasar Ghana. Akwai dai ire-iren waɗannan ayyukan nan da can a nan zangon Kumasi, to amma a cewar wasu jagororin al'ummar zangon, ko da ana aiwatar da ire-iren waɗannan ayyukan to ba su game ko ina ba. Alhaji Suleiman Sharif Idris shine magajin rafin sarkin zangon na Kumasi, ga kuma abin da yake cewa.
Ala kulli hali, in aka ce gwamnati ya kawo wani abin amfani ma jama'a, ba za a ce ba a yi ba, ba za a ce kuma kowa ya samu ba. Dalilin faɗin haka, ni ina magana ne kan inda nake, unguwan da nake. Mu 'yan zango na Yati Yati, mu duk wani abin da gwamnatin nan ya ce ya yi ma jama'a, mu 'yan zangon Yati Yati ba mu gani ba, amma ba za mu ce kuma bai yi ba.
To amma akwai wasu wurare da kuka ga an yi wasu ayyuka haka a ƙarƙashin wannan shirin?
Eh to, ba za mu ce dai ba mu gani ba. Alal misali, gaskiya ina yawo ƙasanmu na Ashanti ƙwarai. Alal misali zan yi maka, ni nan wannan unguwa da ka zo kake min wa'annan tambayoyi, Yati Yati zango, an ce an yi mana makaranta, an gina mana classroom guda shida, ma aji shida. Yau na ce ma za mu je duk inda makarantun nan suke, ba zan ce ma ga inda aka gina mana wannan makaranta ba. Kuma unguwanni da nake yawo ni dai ban gani ba, da yake ba ni cikin programin su, la'alla inda suka gina yana wani wuri ne ɓangare, amma inda dai ni na je yawo nake gani zangonnai, ban ga inda na ga wani ci gaba na wannan program ɗin da gwamnati ya ce ya yi ba.
Kenan ma'ana kenan ba wani tasiri da yake nan kawo yanzu da kuka gani na wannan shirin.
Ni dai ban ga tasirin shi ba. Wannan zaɓe da aka yi zangonnai na gwada ma cewa wannan shiri da suka ce sun yi bai da tasiri a zangonnanmu. Inda yana da tasiri da ya nuna mana cikin wannan zaɓe.
Menene matsalolin zango waɗanda kuke ganin ya kamata a ce wannan shirin ya shawo kansu?
Karatu shine mafi a'ala. In aka ba mutane, aka mayar da hankali, 'ya'ya suka yi karatu sosai, mu saje da waɗannan 'yan uwaye namu, to kaga komai za mu same shi yadda yake yana ya dace.
Shi kuwa Alhaji Muhammad Sa'id Bashir, wanda aka fi sani da Mai Alfarma, mai unguwar zangon Yaci Yaci da ke Kumasin, ya ce rashin ganin tasirin shirin a wajensu na da alaƙa da rashin shigo da su shugabannin zangonni a cikin tattaunawa game da abubuwan da kowane ɓangare ya fi buƙata kafin aiwatar da wani aiki.
Eh to, mu dai a ganinmu, inda ana son wannan shiri ya ci gaba, ya kamata a tuntube mu, zango me kuke so? Kowa na da buƙata a inda yake. To sai a tambaye mu, a zo zangon mu a tambaye mu, a sarkin zango, mun zo da wani ma'aikata wanda za a taimaka wa mutanen zango. To ku naku meye naku matsala a zangonku? Sai mu ce kaza, muna neman makaranta, ko akwai marayu, ana neman ruwa, ga titunan mu ba su da kyau, ga harkan kiwon lafiya muna neman asibiti. To wannan duka mu ba zo an ce muna ba. Sa'annan kuma aka ce ana wannan, kaga ba mu da tabbacin cewa akwai wannan masana'anta ko kuma ma'aikata. Sarakunan zangonni, mu ma zaman kanmu muke yi, ana kawo mana shari'a, hukunce-hukunce da duk da abin da ya kamata a yi cikin gari, akan tuntube mu mutanen gari.
To kuma ba mu da cikakken iko da za mu aiwatar da wani abu fashe mu shiga ƙarƙashin gwamnati. To gwamnati kuma bata ba mu iko ba, akwai wani abin ya kamata mu yi amma ba mu da ikon da za mu yi saboda ba mu samu ƙarfi a wurin gwamnati ba. Ya kamata gwamnati ta san muna nan kuma muna rage ma gwamnati aiki. Wasu fadace-fadace, harkan aure, maybe a kwashi juna a je wurin 'yan sanda da sauransu. Mu muna ya zama gida mu sulhunta a samu kuma yadda ake so. Ai kamata gwamnati ta ji tausayin mu, mu ma ta samu wani wuri inda mu ma za mu ta samu wani abu muna kalaci.
Sai dai kuma Alhaji Salim Mansur Bamba, jami'in mai kula da ci gaban al'ummomin zango a ofishin shugaban ƙasa, ya ce ai kuwa sun yi ayyuka bila adadin a zangon na Kumasi har ma a duk faɗin ƙasar ta Ghana, kuma galibi shugabannin zangonnin ne ke rubuto musu irin ayyukan da suke buƙatar a yi musu.
Ayyuka da dama, zangonni da dama a cikin Kumasi, kamar da kai zance, waƴansu sun ce ba su ga abin da Zango Development Fund da Zango and Inner City Development Secretariat ta yi ba. Ba abu ne da yake ya ba mutane mamaki ba ko ni ya bani mamaki ba, domin cewa yawancin ababen da ake yi, in ji Turawa it is demand driven. Da sarakai da limamai su ne waɗanda yawanci suke kawo takarda na neman taimako da abin da suke neman a taimaka musu from the Zongo and Inner City Development Secretariat ko kuwa da Zongo Development Fund. Akan haka zangonni da dama cikin Kumasi dai za mu iya mu nuna irin ayyukan da aka yi, abin da ya danganci classroom blocks kamar Nurul Amin Islamic Secondary School, an gina musu classroom block, ana nan ana amfani da shi. Hakanan kuma in ka je Sakafiya Senior High School, shi ma an taimaka musu da classroom blocks. In ka je Wataniya Islamic School, su ma an taimaka musu da classroom blocks, fasulla wanda yake na nan gwanin ban sha'awa. Hakanan in ka je Nasiriya a cikin birnin Kumashi, su ma an taimaka musu da fasulla yanda ya kamata, yara na amfani da shi. Ba fasullan kawai haka aka yi ba, haka nan kuma kujeru da yara ya kamata su zamna kai su iya su koyo duk abin da ake gwada musu a cikin fasulla, kuma an nemi kujeru an ba yawancin waƴannan schools da na lissafa. Kuma bayan haka waƴansu schools na nan suna neman ruwa wanda ake ce ma mechanized boreholes, an gina su da dama a cikin yawancin waƴannan schools da na yi bayani a kansu. Wannan cikin Kumashi kenan. In ka je wajen Kumasi, gundumomi da dama, abin da ya kama Ejura Sekyedumase, gunduman Kwabre East, Atwima Nwabiagya North da sauran gundumomi, Obuasi, zangon Asante Akim Juaso da dama, Agogo, zangon Agogo, duk baki ɗayansu akwai ayyuka da aka yi wurin nan. Hakanan kuma ka je Juaso, su ma sun nemi a gina musu ruwa da za su dinga amfani da shi, yau suna amfani da shi yanda ya kamata. In ka je gunduman Offinso, su ma haka nan, Abofo, an gina musu fasulla, an gina musu ruwa. In ka je Amowi, su ma an gina musu ruwa daga gunduman Offinso. Duk wayannan zangonni ne da yake dama ba dai ba da lokaci mu lissafa wayannan duka ba. Ka duba ƙasar Ghana yana da faɗi, muna da regions 16. Duk waƴanga regions baki ɗaya akwai waƴanda ayyuka da aka yi cikin gundumomi da ke cikin regions nan baki ɗaya.
A yayin da wannan gwamnati ta jam'iyyar NPP da ta fito da wannan shirin na raya zangonni ke shirin barin gado dai, mazauna zangonnin na cike da fatan samun ƙara kyautatuwar al'amuran rayuwarsu a ƙarƙashin gwamnati mai zuwa ta jam'iyyar NDC, saboda wata daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakaninta da al'ummomin zango, wadda kuma suka nuna ƙarara a manyan zaɓukan da aka kammala a farkon wannan watan. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Kumasi, Ghana.
To kada manta dai za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a cikin shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya mana shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.